إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba da 'yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hakikanin gaskiya, kalimomi na sun takaitu kan a ɓangare biyu zuwa uku. Na farko, jinjinawa da godiya da alasan barka da addu'a ta alkhairi ga Abul Awam. Allah ya saka masa da alkhairi ga wannan mubadara da ya yi, wannan zurhin tunani da abokan aikinsa duka, Allah ya saka musu da alkhairi. Gaskiya ina yabawa ƙwarai da gaske, kuma ina roƙon Allah shi yawaita mana irin su. Lalle irin haɗa daurori irin masu kama da wannan, to ɗaya na daga cikin ceton al'umma na ko ta hanyar samun mata mafita, don babu mafita sai mafita ta ilimi. Da a ce duka abubuwan da aka ishara gare su na matsalolin da al'umma suke ciki, da an ce an bi hanyar ilimi tare da nazarin ilimi da dirasa wadda ya kamata, to za a samu amsoshi da yawa na wasu tambayoyi da an rasa amsoshinsu. Za a samu warware wasu matsaloli da yawa waɗanda suna faruwa yau da kullum. To Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya sa wannan karatun ya zama mai fa'ida gare mu, gare ku, da shi wanda ya asasa wannan da abokan tahiya da abokan aiki. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma kira na da shawara ta, abin ya ci gaba, ba wai sai ga Ramadan ba, da yake Ramadana da kaga daga shekara sai shekara, sannan wani lokaci na kuma takaitacce dududu sati 3 zuwa 4, musamman in an ka ce a yi shi Asabar da Lahadi, sai ga kwanaki ba su wuce 10 ba, ba su kai 10 ba ma hasali. To kaga wannan akwai buƙatar cewa a wasa'a kila ta ɗauka ta in ma ya zama wani abu na da aka yi sati-sati kamar da aka ɗauka haka, ko wata-wata kamar da aka ɗauka haka. Allah ya taimaka. Sannan kuma shawara ta biyu, a sa wasu kwasa-kwasai waɗanda yake suna ƙoƙari na su warware mana wasu matsaloli waɗanda kila babu cin musu sai tahiya ta yi tahiya. Abu na farko kenan. Abu na biyu, duk abin da zan faɗa na ɓangaren wasu matsaloli ko shawarwari na yanayi ko abubuwan da muke ciki, to masu magana kama kama tun daga amir na lajnatin da'awa da saktare da Malam Abubakar Malami, duka sun ambata, jazakumullah khaira. Duka kwazo ba tare da ma wani ya iske wani ya yi magana ba, kan Malam Abubakar Malami bai iske Malam Amir ya yi magana ba, amma kuma ya zo magana sace kamaki ce ta abubuwan da shi mai magana na farko ya ambata, kuma ƙarin haske na ga abin da mai magana ta biyu ya ambata. Sai dai Malam Amir farkon magana ta ya ce alhamdulillah, karatu gwargwado ya samu yanzu, illa dai kila ya ce a ɗabbaka shi ko a sa cikin aiki. Ni ko ina ganin cewa kila rigingimu da muka yi karatun na ababu, ni haka ne ha gani, gaskiya ba a yi karatu ba. Sai dai ban sani ba, kila irin shi malam abin da ya kanu da karatu ba muna mallam ba, ba kowa mallam ba, ba makaranta 'yan social media ba, ba masu buga laspika ba su ce magana za su yi ba, su ne malamai ba. Malamai sanannu na an san su. A gaskiya idan an ka ce a yi ta hakiki tankaɗe da regaya, to ya an ka ce ma malamai, to kai da kanka ƙarshe an ƙara fasali za ka ce ashe babu da malamai. Da akwai malaman da ba mu samu matsalolin. Ku yi mamaki, akwai malamai mu samu waɗannan matsaloli. A hadisi ma ya nuna wanda Malam Abakar Malami ambata, ko malam mai magana na biyu kamar wani ya ɗan ambata shi na cewa fadallu wa adallu. Wannan hadisin mafhum nashi mi yayi ishara? Ya ishara lokacin da za a samu dalalu da idlalu, bata da batarwa, lokacin da an ka rasa me? Aka rasa malamai. Kenan hadisin kamar ishara ta rigingimu da matsaloli da abubuwan da muka kwama, ashe rashin malaman na. Inna Allaha la yantazi'u al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, walakin yantazi'u al-ilma biqabd al-ulama. Hatta idha lam yubqi aliman aw lam yabqa alimun ittakhadha an-nasu ru'usa juhalan fasu'ilu fa'aftau.
Bighairi ilm. Kaji ba? Bighairi ilm fadallu wa adallu. Ashe hadisin sarahatan da wasu hadisi masu rakiya wannan da ayoyi masu jagoranci ga wannan mafhum sun tabbatar mana ashe babban koko ɗaya daga cikin shika-shikan samun saɓani shine rashin karatu, rashin ilimi. Rashin karatu, rashin ilimi. Shi yasa a ɗaya daga cikin quotation da malam ya yi na game da Malam Abubakar Gumi a lokacin da aka fitintun nan, kullum yana cewa ku dai yi karatu, ku dai yi karatu. Malam ya faɗi haka nan da duk aka taso da rigingimu da wasu abubuwa da hayaniya, ce a dai yi karatu, a dai yi karatu. Ashe shi ma yana da fahimtar cewa rashin karatu shine ke kawo na matsalar. To wanda ni ina ganin ma kamar haka na insha Allah ta'ala muna da tsaiko ko matsala ta rashin karatu. Kai kanka in ka duba inda ka fito lokacin da baka yi karatun ba, kana zaton ka yi karatu, irin hayaniya da tuma a haɗewa da aka yi da kai, ka riƙe ɗan ƙauli guda wanda ma marjuhi na, ko ba haka ba, ka yi ta hayaniya, ka yi ta waɗa da mutanen unguwa, ka ƙici ka ƙisha, ka tahi tsaye. Daga baya sai ka gami sadda ka yi karatu sai ka ga ayya, ashe in kawai bayan lokaci sai ka ji kunya. Allah ya ruha mana asiri ga lokacin babu social media ko babu abin da ka rikodin har bayan shekara 10 a faɗi. Da wasu malamai kamar da Malam Abubakar Abulkaji, tsofaffin da'awa yanzu da ba su da'awa, inda ana tono kalaman da an kai abin da sun ka gabata shekara 20 ko 30 da suka wuce, sadda ana cikin tsabagen jahilci ko tsabagen rashin karatu. Saboda haka jama'a, factor ko kuma gimshiki ko fundamental na farko wajen kawar da saɓanin da muke ciki shine karatu. Mu tashi mu yi karatu. Ai kadiyar da Amiru Lajantin Da'awa ya basuwa ta Uthmanu da ya cika sallah raka'a huɗu, Abdullahi bin Mas'udin na ya ce ko Abdullahi bin Mas'ud ko Abdullahi bin Abbas, ina ji Abdullahi bin Mas'udin na ko Abdullahi bin Mas'udin ya nuna kamar ba a yi daidai ba, kuma amma ƙarshe ya bi. Misa ya haka ilimi, ilimi ya ba da fatawa tai, kuma amma ilimi ya gano zunzurutu tsuran ilimi wanda a haɗe da cinkayen nesa ya ba shi cewa ya bi sallah, kuma ya bi. Kuma da yake ilmanci aka abin sai ba a samu matsala ba. Amma da lokacin Abdullahi bin Mas'udin ya ja daga, Uthmanu bin radiyallahu anhu a matsayin khalifa kuma ya ja nashi, ina jin da sannan an fara samun baraka. Amma ilimi ya gince wannan barakat. Ilimi ko da an samu saɓani, wai ba ilimi wai a ce ba a samun saɓani ba, in ana samun saɓani, amma yana gince rabuwa, yana gince misunderstanding, yana gince gaba. Amma abin da a saɓani, na fahimci haka, fahimci haka, wanda kuma in Allah so ko an yi shi ba da daɗewa ba abin zai fito fili, sai mai wanda akan kure ya gano, wanda ya daidai ya gano. Hasali ma sai a ji abin ma alhamdulillahi abin ya zo wadihan. Jama'a, abu na gaba da yake nace cikin laccocinsu zan tsinta don sun bani bagas. Abu na biyu daga ciki, tsuran koko ikhlasi 100% ikhlasi. Mafi yawan masu neman ilimi, very unfortunate, ba don Allah aka neman ilimin ba. Ana neman ilimi don a samu ɗaukaka, don wada wani ka faɗi a jiya, ni ma bari in tashi a in faɗi a jiya, in jawo jama'a, in tara jama'a, in faɗi a yi min kabbara. Zamanin social media a rinka watsa ni, a rinka abin ga ɗan kalima guda ni dole sai an jita. Kullum na taho ko ban da abin faɗi sai na creating, in kauce mu abubuwan da al'umma ka buƙata na ilimi wanda magabatanmu sun ka riƙe muna, suka tsare muna, in shiga abubuwan da kawai makaryata a social media ko ustazan social media ko jahilan social media suka yada. A dole kullum akwai wata ajanda, akwai wani abin waɗi. Bayan an gama karatu kullum sai an samu wani sabo don karatun ya yi daɗi. Saboda mi? Saboda in ba haka ba a riƙe jama'a don babu ilimin basu. Wannan duk abubuwan rashin ikhlasi da wancan na farko rashin karatu shakka mana wannan. Saboda haka a gaskiya abu na biyu shine mu kyautata ikhlasi, mu yi karatu don Allah, mu nemi ilimi don Allah, Don mu kawan makawunan mu jahilci da 'yan uwan mu jahilci da niyyar mu tsare addini. Shi karatu fa ana yin shi don tsare addini. Ka tsare addini, ka sanya da zaka bauta ma Allah don ka samu gidan aljanna. Shikenan, khalas, abin ya ƙare. Aljanna shi an manufarta, aljanna ce an manufa, samun yarda Allah an manufa, Allah ya so ka shi an manufa, ba mutane su yaba ba su ce kai akwai ilimi. Ina jin kun san wancan hadithi na Abu Huraira, mutane nan guda uku, mai kuɗi da mai hikima ko ilimi da kuma mai ƙarfi wanda ya shiga yaƙi. Duka waɗannan da suka yi ƙirarin ko suka riya cewa don Allah suka yi, Allah ya ƙaryata su ko kuma ƙarshe kun ga sakamakonsu. Saboda haka jama'a, ikhlasi babban gimshiki na daga cikin gimshikai. Hasali ma shi ka tsare ma ilimi, ilimin ka ya zanna Allah. Don ko ka yi karatu, in babu ikhlasi tun farko, sai ilimin ka ya zan baya da albarka, ya zan ba na Allah ba, ya zan tsinannen ilimi irin ilimin Yahudu. Duk da ilimin su, Allah bai hana su suka faɗa hushin Allah ba. Duk da ilimin su, sai ya zan bai da amfani. Saboda haka mu kiyaye ƙwarai da gaske. A sannan gabar da ɗaya daga ciki ya magana shine girmama juna da kuma girmama abuta ilimi. Wato sai ka har yanzu waɗannan abubuwa suna da alaƙa da waɗannan abubuwa guda biyu, ikhlasi da ilimi, tataccen ilimi. Yanzu rayuwarmu ta zama Allah ruha asiri, cin zarafin manyan malamai, zagin su da yi musu ashariya da yi musu kaza ya zan wato wani phenomenon, ya zan wani abun yayi. In ma baka yi ne, to kai baka cika mallamin zamani ba. Dole in kana mallamin zamani, to sai kana da wani wanda kullun sai ka hoshe masa kwai, kullun sai ka soki wancan, ka zagi wancan, ka yi kaza, ka yi kaza, ga abin da ba matsala ba, ga abin da ma ba saɓani ba, sai ka ɗaukai saɓani, ka kaza, ka kaza, ka yi ikirarin cewa kai daidai, ka ikirarin cewa kan shirya kake, ka yi mi, ka yi mi. Kamar ambata, yana yiwa ma abin da kake ciki ba shirya ba ce, bata ce. Ta yanzu al'amarin mu ya kai haka nan. Shi ma in kun diba, ɗayan biyu: ko dai rashin ilimi, ba a sani ba, ko kuma har yanzu still rashin ikhlasi, rashin yi don Allah. Saboda haka al'ummar musulmi, yan uwa na ɗalibai da malumma, gaskiya ya kamata shawara kila za mu ce irin waɗannan daurori da wannan halƙatun ilmiya za su taimaka su bamu ko kuma mu samu haske ko mu samu waraka da irin waɗannan cuce-cuce da muka ciki, waɗannan cuce-cuce cikin harkoki. Bayan mun samu usul ko mun samu ulumul ala, mun samu karanta Alkur'ani da hardace shi da hardatar da shi da sanin ulumuhu shi Alkur'ani, ulumul Qur'an na qira'at da usulut tafsir da qawa'idut tafsir da duk abubuwan da sun ka shafi na annas wal mansukh nashi da su asbabun nuzul da su mufradat ko lughatul Qur'an, duka mun gama, wanda usul ne ko ala ne, ilmul ala. Sannan mun san abin da ya shi irin haka, mun san shi game da hadithi da sauran littattafai na fiqh da dai sauran da ilmul aqida, wanda mun baro ta baya, mun baro ta baya. Yana daga cikin abin da ya kamata mu sa shi a karatu, hatta da Ahlus sunna sun baro ta baya. Kuma nan nika ƙara gano ashe aƙida muna da buƙatar ta sosai ƙwarai da gaske mu karance ta. Duk in kana saurare, mafi yawan masu tafsiri ma yanzu wasu su da yawa ba san yi aqida ba. Ba na ce ana suka ba, ba ayyana wani mutum ba ce bai sani ba, ina cewa mafi yawa. Saboda me? Saboda in ka diba tafsiran mafi yawa, akwai ayoyi da kan aƙida ma suka magana. Zuwa ɗaya suka yi shafa, sai ya ba da labarin gizo da ƙoƙi, ya ba da labarin kunni ya girmi kaka, ya ba da labarin siyasa, ya ɓaci wanda ya son ya ɓata, amma hasali bai taɓa lubbul mawdu' na wannan ayar ba, bai taɓa ba kwata-kwata aƙida. Sai ka yi mamakin Ƙur'anin ga sukutum kan aƙida ya sauka tare da shurutuha, Wanda ke shurutuha amalus salihat ko kuma imtithalul awamir da ijtinabun nawahi, waɗanda yake su ne muqtadaha, abubuwan da in ka yarda da aqida dole su hukunta ma wannan. To sai ga duk babu ruwa ne. Wato ban so in hita maudu'in da nake, amma bari dan baku wani misali. Kila karatun aqidar da muka yi a wa masallacin Malam Musa, ina jin dalilul jami'ul mufid, kun sani mun biyo shi akalla ina jin mun karanci littafi ɗaya mu sauke tun daga kama a usulus sunna na Imam al-Humaidi, shi a farko ko usulus sunna na Imam Ahmad, kaza kaza. Mun yi littafi daban-daban, kowane daga mai feji 50, 60, 100, ƙasa ga haka, sama ga haka. Mun yi littafi aƙallan 16 zuwa 17 da irin wasu ƙasa'idu da sauransu. Babu wani littafi daga cikin littattafan nan wanda kowane gaba ɗaya kuma aslun min usuli ahli sunna, aslun min usuli ahli sunna. Littafan ga daga farko har ƙarshe babu littafi guda da wanda sauran da sun ka rage wanda ba mu kai ba, littafi 52 da wasu waɗanda ba mu karanta ba. Duk littafin aqida daga cikin wanda mu karanta ba akwai sharhu sunna na al-imam al-Barbahari da dai sauran littattafan ahli sunna wal jama'a. Dukansu daga cikin usulu ahli sunna wal jama'a da'a ga shugabanni. Ina jin wannan ba ni na faɗai ba. Usulus sunna, daga cikin usul ahli sunna wal jama'a da'a ga shugabanni, wa adamul khuruju alaihim, da rashin yi musu tawaye. Sannan me? Sannan wal jihadu ma'a kulli barrin wa fajiri, kuma dole ka yi jihadi, ka bi umarnin shugaba, shi shugaban barrun na ko fajirun, mutumin kirki na 100%, 100%, ko kuma yana taɓa wasu laihuka. Fujur a nan shine ma dunal kufuri, kamar da malamai suka sharhi, da dai sauran irin wadda suka yi nannagi da kandagarki na duk abin da zai kawo zai zama nau'in min al-khuruji, irin zagi da tashhiri, tonon asiri da sauran wasu maganganu da addu'o'in bala'i da tsinuwa, duka malam Ahlus sunna sun hana. Ina jin duk wanda adda adalci ya yi karatu, inda ya yi karatu fi sabilillahi, ya san waɗannan abubuwa da na faɗa akwai cikin littafin aqida. In bai sani bai koma ya karanta tun daga ko na farko cikin Adilul Jami ne ka magana. In ba shi ba, kakkace Adilul Jami'ul Mufid, ɗauki kowane littafi na aqida na ahli sunna wal jama'a. Malam Abu Awam ya wani karatu wanda ni gani na ji daɗin karatun, ya yi shi akan abin da ya fahimta, kuma ya yi ƙoƙari ya yi tajarrudi daga son zuciya, ya yi ƙoƙari ya yi tajarrudi da duk wani abu wanda aka ce ba shi ba, ya tsaya kan nassi tare da ba da ma'anonin nassin ba daga ƙashin kai ne ba, abin da magabata sun ka faɗi. Ya yi karatu game da wannan. To abin da ka cewa, amma wannan asalin usuli sunna kun sani ko? Amma da Allah yau shekaran mu nawa, ba 10 ba, ba 20 ba, malumman mu shekara nawa a wannan asali sun karya shi ko ku sun hidda shi daga cikin aƙida? Allah sa kun gane. Shekara wa shekaru sun hidda shi daga cikin aƙida. Kai ku saurara, kwantar da hankalinka, ya zama almuntasibina ila sunna a Najeriya yanzu, masu cewa su Ahlus sunna na yan gauni, su saɓanin wannan aƙida suke. Ba sani ko kun gane haka, saɓaninta suke. Su gare su, su in ba kana zagin shugaba ba, kana tsine mai, kana gasa masa aya a hannu, kana tona masa asiri, kana fallasa shi, to su gare su falasta min ahli sunna bal anta munafiqun. Su gare su, dibi irin wanda an kai nisa da karatu, dibi alal aqal wannan aqida wadda mun ka ambata ita ta ahli sunna wal jama'a, ko.
Ko da baka iya yin ta, kai dai kan imani haka take daidai. Shi muka so mun samu mataki na farko. Allah ji kan wani malami da muka fara karatun wannan na ciya bai kamata ba, ya ce to ya san bai kamata, amma wallahi su suna yi kuma ba su iya bari. Yace to wanga alhamdulillah an samu 50. Amma wanda ka cewa ai sunna ita a daidai fa, ka san an samu matsala, an samu matsala. Ma'ana in kai yadda ma i gaskiya an yi kure, kuma an tarbiyyantar da mu akan haka nan magabata ko waɗanda an ka hito. Kuma kun san wani abu, uzurin nada malamai nada irin shekara 30 da suka wuce, ko mu ce lokacin da Izala ta hito, uzurinsu ba irin uzurinmu na nan gaba. Kila ma suna da uzuri mu ba mu da shi. Ga sannan sadda Izala ta hito, in kana ɗan Izala, wayyo ni Allah, ka bani a unguwarku, ka bani hijabi ba a barin matarka ta sa. In ta hito jihar ta aka ana cewa kolo kolo kolanya ko kai baka isa ba, a tsangwame ka. To kaga kila irin wannan in yayi overreaction ya mai da martani yayi zage-zage, kila ba don nace halal ba, kila ka bashi uzuri. Sannan ka diba wancan lokacin da naka magana, da ƙyar da ƙyar su waɗanda a tsofaffinmu suna faɗa muna, ba wai magana gwamna ba ko wani sanata ko wani ɗan majalisa ko wani sarki, babban sarki ko hakimin unguwarku, babu wanda ka yarda da abin da ka faɗi. Kowa tsoron Izala ya kai, kowa bai yarda da ita ba, faɗa ya kai da ita. Zuwa za ku yi ku ce ku yi wa'azi a ce ba a yi, ana jihar ku. Ka yi wa'azi a zo a kame ka a kai ka magarkama. To kaga wannan in kai musu buhun ayoyi, ai kila kana da uzuri ko? To amma yau shugabannin gama suka ta su ce mu yan Izala na Ahlus Sunna, suna shigowa ana korarsu, ana cewa kai kahiri kake. Su din ko da dai ɗauki ɗin wannan ce a ai baka sani ba, ai mina kai na ai siyasar ta ɗin. To amma ya ce annabi ya yi da munafukan Madina da sun ka ba shikenan dole an karɓe su ba, amma an san munafikai na ko, amma a ƙyale su. Wasu abin kisa sun yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yanka ba shi shawara a kashewa ne, cewa don kada a tafi kan cewa Annabi Muhammadu ya qatulu ashabahu. Abin da kan yau duk Najeriya, ba na ce ma duk 'yan siyasar mu daidai suke ba, amma duk Najeriya, musamman ɗan arewa, gwamnonin Najeriya duk, in bai ma in ban ce ma don ko in ce bari rage, ko in ce gwamnonin arewa da waɗanda ka sunnat da waɗanda ba su sunnat, kowa Ahlus Sunna na, ko ba haka ba? Kowa ya shigo saboda ya san wani lokaci bai ma cin zaɓe sai ya yi sunnat, ko ba haka ba? To me ya kamata? Sai a jawo su a karantar da su sunna ta kware, ba wa da ka shigo ba, yadda ka zama. So da yawa waɗanda farko waɗanda sun ka shigo addini, sun shigo addinin ba don addinin ba, sun samun wata manufa, son cimma guri na rayuwar duniya. A saboda lokacin suna nesa da addini ba su san shi ba, amma saboda kwaɗan abin duniya yasa sun shigo. Sun shigo yini guda Annabi ya canza musu tunani, suka tashi da addini don duniya suka koma addini don lahira. Saboda haka ɗan siyasa ko wani ɗan kasuwa ko wani basarake ya ce ina tare da ku, mu Ahlus Sunna na, to ba mu ci kahirin banza, minahiki, ƙarya ya kai, kaza kaza. Jawo shi, karantar da shi sunnat, alal aƙalli ko bai gane ba, alal aƙalli ko ya ƙi sunnat, ka kai kan dagarkin cuta ta ga Ahlus Sunna. Magana da ni ba wa da ka shigo ba, wa da ka kasance. Kuna da sanin hadisin Abu Talha, aurensa da Ummu Sulaim. Neman ta yawa, ta ce Abu Talha, lallai dukan garin Madina ba mace da zaka nema ta ce ba ta san ka, saboda abin da ka hada na sifofi, na wadata, na asali, na kaza na kaza. Amma sai dai kana da matsala guda, babban matsala guda, shine kai kafiri kake. Yau da ce zaka musulunta, da zan aure ka kuma na mai da musuluncin ka sadaki na. Ta yaya wajen ta ce da Allah faɗa min musulunta ko zuwa auren ta yattahi, auren ta yattahi yayi ko? Amma yana jin haka sai ce ina Annabi Muhammadu yake, a gwada mai. Kun san dai hadisin dan don mi yatta ya musulunta, za a bashi aurenta, za a bashi aurenta.
Amma da yake shi suna da wani abu da muka ce ma koko akwai abin da aka ce ma walladina li ahdi, wanda Allah ka ishara, walladina li ahdihim li amanatihim wa ahdihim ra'un. Daga cikin mu'minan ƙwarai waɗanda idan suka yi alƙawari, suka ƙulla yarjejeniya, da gaskiya suka kuma za su cika. Yau idan ka samu wannan ya zo ɗiyakka, kamun ya zo ma sai ya ɗan bincike ka, shin da wani condition da wani condition kake da shi kai oba? Kuma in yato duk wanda ka je ka jingina wace ka ya yadda. Irin yan zamani da ka ce to ban baka ɗiyata sai ka da kana barin ta yi karatun boko. Kila an gane, ai ba na ce haka ba, amma misali sai ce na yadda. Za ka bari kaza, ya ce na yadda. Za ka bari kaza, ya ce na yadda. Me yake da niyya a dai? In an yi a to in yayi ba ta zan mata te ba, shikenan sai ce ba a karatun, ko ba haka ba? To su waɗancan magabata ba haka suke ba. Tsakani da Allah, sharaɗin da ta bashi zai yi kuma zai cika shi kuma har abada. Shi yasa manzo sallah sai yana tsinkaya Abu Talha, gashi nan ya taso zuwa wajen Annabi ya musulunta. Annabi ya ce ga Abu Talha can, kyalkyalin musulunci akan goshinsa. Kuma da ya zo musulunci, ko ba haka ba, da ya zo musulunci sai ya musulunta gaba ɗaya, kuma ya musulunta duka, duk yan musulunta gaba ɗaya. Ku tuna hadisinsa wanda Ummu Sulaimin ta ba mu, wanda Anas ya ba mu hadisin na rasuwar ɗansa Abu Umair, ɗan ƙaramin yaro na kunyarsa Abu Umair, wanda ya rasu. Kuma da ya dawo gida shi Abu Talha, ita Ummu Sulaimin ta hana 'yan gida su bashi labari, sai ta bashi labari da kanta, kuma bata bashi labari ba sai da ta yi kaza ta yi, kun san hadisin. Ƙarshe kuma har suka sadu wannan daren ta Allah, manzo sallah sai musu addu'a, barakallahu fi lailatikuma. Aka samu yaro, aka yi ciki. Wata kalima na kaso ya ambata muku cikin hadisin. Me yasa, mi asanadin zuwa ne musulunta Ummu Sulaim? Mi asanadin musulunta ta Ummu Sulaim? Amma yau gashi sun tafi jihadi, saboda Ummu Sulaimin tun kamun ta aure tana cikin waɗanda karkiyar manzo sallallahu alaihi wasallam a matsayin mata masu ba da agaji ga marasa lafiya da treating kamar nurse na waɗanda aka jima da sauran da 'yan dafe-dafen abinci, tunda namiji ba da huwa iya ba, irin wanda suka yi sacrificing rayuwarsu. To kuma still har yanzu da ta yi aure, mijinta hice mata haka nan, tare da shi ma aka tahiya, ita ta yi mai jagoran, tare da shi aka tahiya. Ina nika son in kai ku, har tana da ciki, ko da suka yi tafiya suka dawo kan hanya gab da a shigo Madina, naƙuda ta taso mata. Sai ga Abu Talha yana wata addu'a, yana ce, ya Allah, ka san ina kwaɗayi idan annabinka zai fita in fita tare da shi, idan annabinka zai shigo in shigo tare da shi. Allah, to yanzu gashi ka gitto min wannan uzuri, ga matata naƙuda ta tsaye da ita a wajen gari, kuma ga annabi yana batun ya shiga garin, shi kuma yana sauri kada dare yayi, don annabi la ya turuqu laila, in dare yayi bai shigowa gari, yana son ya shigo kamun gari, kamun dare yayi. To in bi annabi na kada hakkinta, in tsaya in kula da ita na kasa biya annabi Allah. Dibiwa yau ashe ma wadda ta sahi musuluncin, ko ba haka ba, inda ba dun wani wajibi da ya sani a bisa gare ba, irin alkawarin da ya ɗaukan mata na matsayin mata ta yi musamman, ita ta haɗa shi da annabin, amma gashi ba in ce ba, amma kamar zahiri ya son ya hita son annabin. Kun fahimta ai? Kawai abin da ya sa ba yana son ya yi comparing da ita da annabi ba, a'a, haƙƙin wajabcin kulawa da iyali ya kai, sannan kuma ceton rayuwa, kai bata ita kaɗai cikin dokar daji tana naƙuda wani abu ya same ta. Shi yasa muka ce to in kuka bi tarihin Abu Talha, irin hoɓɓasa da ci gaba, irin waƙafi, irin a wajen jihadi, irin kaza, irin kaza, manaqib na Abu Talha, sai kun yi mamaki. Kun san su tunda dukan mu alhamdulillah ɗaliban ilimi ake. Shi yasa ni ce ba wa da ka shigo ba, yadda ka kasance a cikin addini. An fahimta? Idan masu kuɗi, idan shugabanni, idan sarakuna, idan 'yan siyasa, Har sun gano ba su cin siyasa, sai sun yi alaƙa da ahlus sunna, sun yi alaƙa da malamai. To kai ka samu opportunity, sai ka jawo su ka sa musu addinin. In dai gaskiya kake, kai muslihu kake, kai mai gyara kake, kai mai wa'azi kake. An fahimta? Don shi wa'azi ko shi addini na kowa na, da talaka da mai kuɗi, da mai mulki da wanda bai da mulki, na kowa na. Sannan hikiman mai wa'azi, kowa yana maraba da shi, kowa ya samu abin da son. Kada in ja ku a nesa, wannan gabat, wa min usuli ahli sunnati wal jama'a, yau ta zan kamar wata gaba wadda ba a taɓa sani ba cikin aqida ahli sunna wal jama'a. Yau da ita aka faɗa, da ita aka faɗa. Ya lokacin da aka ce ba a zagin shugabanni, ba a yi musu bakar addu'a, ba a san musu bama bamai na la'anta da tsinuwa, ba ya hana nasiha ba, ba ya hana jawowa ba, ba ya hana kama yi musu faɗa ba da kai da su, ba ya hana kai musu wa'azi mai gauni mai shiga jiki ba, wa kullahum qawlan baligha. Amma me? Amma ana waɗanta sai mutane suka mance ta. Nace ya kamata a koma a ɗauki littattafan na aqida da muka ce mu ahlus sunna na, a kakkaɓe, a yi muraja a gani babu ta. Ɗayan biyu, ko dai ashe har yanzu Amir wadda nice ɗin nan karatun har yanzu ba a yi ba. I'm sorry to say, wadda Malam Abubakar Malami ya faɗi ba haka ya faɗi ba, amma cikin magana te na hidda wani istinbadi da yaka cewa su malaman yanzu manya-manya da suka ganin kai baka isa ka yi wa'azi ba, sadda sun ka fara su ma ba su ko kai haka wadda suke ba. Ina jin kama haka, mai kama da haka, kalimomin ba guda ba, amma dai ma'ana sadda su malamai yanzu in ka taso a ce wannan dan cako, wannan kaza, wannan menene, kaza kaza, a rinka kushe ƙanana. Sadda su sun ka fara da'awa cewa ya haka suke, ni ko cewa ba su ko kai haka ba, ba su ko kai haka ba. Duk manyan malaman ga da kaka ji yanzu, sadda sun ka fara da'awa su ba su kai kamar ilimin a Sheikh Abubakar Malami ba, ba su kai ba wallahi. Kai ka saurari karatun ka jiya, kai ka san ba kai ba. Ba sani ba ko kun gane. Amma ba a hana su wa'azi sannan ba, ba ce bai halatta ba. Amma yanzu in kai sai a ce bai. Kila kun fahimta abin da ka so in ce a bisa ba abin da ya faɗi ba, ciki sani wani istinbadi shi ne ka so in ce. Kun san matsalar ta same su, su mallaman da suka cewa haka in ka tashi karatu, illar da sun ka samu, ba su kai haka ba sun ka fara karatu. Ran da sun ka fara karatu ana cewa sheikh kaza kaza, sheikh kaza kaza, sai sun ka bar karatun, sai aka tsaya nan. Wallahi mahi yawan su bushaƙi na, holokon hadari na, wallahi mahi yawan su, ni na gano haka. Wannan ina faɗa muku shi holoko na. Amma yanka ce mutum sheikh kuma ko kamun ka tashi kila kamun a heka ya fara wa'azi, to ina kai ina ce mai holoko, amma aza karatun holoko na. Duk abin da za a gani in za a faɗi sai an koma an yi muraja'a, sai an koma an yi tuɓa-tuɓi, sai an koma an yi kame-kame. Holoko na. I'm sorry to say, kar ku ce na soki malamanmu, amma dai haka gaskiyar take, haka gaskiyar take. Sun bar karatu. Na gano haka a munasabat da yawa, wurare da yawa, wurare da yawa. Da yake alhamdulillah mu yanzu muka karatu, ba mu ko kai ba, yanzu muka yi. Mu da ke muna cikin zahin abin yanzu, waɗanda manyan malamai da sun kayo shi yanzu suka ba mu shi da zahinai. To su ko da tun daɗe, illa dai wa'azi wa'azi an kai ta yi. Allah saka musu da alkhairi, sun yi ƙoƙari, wa'azi an kai ta yi. A matsalar da an ka samu da an yi wa'azi, ka shigo ahlus sunna, shikenan sai a sake ka, kai ga ahlus sunna kuma lahiya ne, kuma shikenan kai baka da matsala, shikenan ka tsira, ko muka sani ba, kuma a bakka nan sagaga. Haka aka yi ta yi. I'm sorry to say, I'm sorry to say, na gane haka da yake wasu malamai da yawa kana tahiya sadda muna karatu, kai kana taso, kana zauruka, kana kaza, kana karatun zamani, jami'o'i kana yi, ka kai wani littafi kana son a sa ma shi, ka zo wajen mallami ka ci akar maka Allahu, to karatu ni ka so.
Sai ka ce, ta ce to mi, sai ya ce ka ce kaza, sai ya ce kayi kaza, ka ce kayi, kayi kaza, kayi, kayi kaza, kayi. A sai to ka zama mallami, ai ka sai a baka wa'azi ka kama yi. To zai kace karatunka, dan nan zai dahi ka. Ai sai kai, ai sai wa'azi. To haka suka yi ta muna, amma sai mu ce a'a, ni kan ban tashi wa'azi ba, sai kai wajen wani mallami. To haka muka yi ta biɗa, haka kai mallamin da kaka cin karo ya san abin, sai haka kai ma sai ya zama in wata rana halka ilmiya ta haɗa ku. Ban su in haɗi wani majalisi da muka muna wani majalisi a Kano, wani babban malami. Akwai wasu malaman da muka haɗuwa da su, kana jin sunansu ya karaɗe Najeriya, amma sai an zo ana karatu, ka daɗe da ji ne tun kana alif lamin ba su min alil lallan haƙuri raba guje, alil lam hasa behe min dal lallan haƙuri raba guje, tun kana wannan kaka jin sunansu. Sai yau gashi ga ka an sa wani ɓakekin littahi irin Bukhari ko Shuruh Bukhari ko su Muslimu ko su tafsirai, ana dirasa ilmiya ta in baka yi ba nuri wallahi ko bakin bai iya ja, bakin bai iya ja, ka daɗe dishin suna ne. Sai dai da yake an yi ka shekaru a ce kai ja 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 ja, ai ma wayo da manya, wani ja, in ka ja, in ka ja, ai ma wayo. Sai a ce mi ka gane nan, ka gani a ba nan Sakkwato ba, a wurare manyan malamai da kaka ji. Allah haka na ni saboda haka shi yasa wato sai ni ga abin da ina ba ku shawara. Kun ga kamar karatun ga da muka yi kamar mun gane, wallahi ba mu gane ba. Ku yi karatu, in kun kai karatu za ku gane ba mu gane ba. Ana yan buɗana, ana yan buɗana. Allah shi muna magani. Kar in ji lokaci mutane su tsawwala. 12 aka ce za a tashi. Abin da na ambata daidai, Allah shi ba mu lada, ya sa ya amfane mu, kuma Allah ya saka mallan da alkhairi da abokan duka dirasa waɗanda annan da waɗanda ba su na, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya sa wannan daurar tanare kuma ta haɓaka. Kamar da malam ya ba da ishara, ya zo wani majalisi ko kuwa wata daura da suka gabatarwa ta littattafai wajen littafi na 60 ko wani abu ya ambata akai a lokacin. To Ubangiji Allah ya sa nan ma a riƙe, kuma Allah ya sa albarka. Wajazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaikum. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.